Kyau su gane. Ya ce yana son yarsa ta yi aiki, matuƙar ba aiki ne da za ta je ta yi saba shari'a ba. Ku yi musu uzuri. Da yawa binciken da muka yi yanzu, galiban mazaje suna mutuwa su bar nauyi wa 'ya'ya mata. Sai ga ubanta ya mutu, ko uban shi kansa ya yi ritaya, ko ba ta da wanda zai taimaka. Shi kuma mijin a cikin 'yan uwansa ba wanda zai ɗauki nauyin 'ya'yansa. Amfanin yarinya ta je ta yi karatu kafin ta yi aure, ko da ba ta yi aiki ba, tana da ɗan takardar certificate. Tsautsayi na rayuwa yana iya faruwa, mijin ya faɗi ya mutu, ya bar mata nauyi ba ta shirya ba. Idan tana da takardar diploma ta ko NCE ɗinta, alal aƙalli ko a primary school ɗin unguwarsu ta je ta miƙa application ɗinta, ta nemi aiki, a bata 17,000 ko 20,000 da wani abu. Alal aƙalli kaga za ta kula da waɗannan yaran, ba za su zama marayu suna yawo ta takaffafunan nas ba, suna bara suna roƙon mutane. Kuma ku kun sani cewa irin mata da mazaje ke mutuwa su tafi su bar musu tarin 'ya'ya da ba wanda zai ɗauki nauyin su ya kula da su, wallahi ba za su irgu ba a cikin unguwanninmu da garurrukanmu. Allah ya jarrabe mu, masallatanmu ba su da tsari na su rinka neman taimako ana ɗaukan nauyin matan da mazajen suka mutu suka bar musu 'ya'ya. Da yawa yanzu idan matarka ta mutu, idan kai ka mutu ka bar wa matarka 'ya'ya biyar, shida, bakwai, billahi azimu ka bar mata nauyi. In ba sa ba yaran bajewa suke yi. Wancan a tura shi Jigudu, wancan an kai shi Misau, wancan an tura shi Gulbin, wancan nauyi. Amma inda matan nan wataƙila ta yi karatu, tana da ajiyayyen takarda, ta yi digiri ko ta yi ainihin wato NCE ko diploma, alal aƙalli a iya zuwa ana neman aiki da za a ɗauke ta da ya dace da ita, ta saka hijabinta, ta saka niƙabinta, ta saka safar hannu da ta ƙafa, ta je ta yi aiki ta dawo. Waye haramta mata? So dan mutum ya ce yana da ra'ayin yarsa ta yi karatu ta gama, kafin yarsa ta yi karatu mijinta ya ba ta dama ta yi aiki don ta samu rufin asiri, ta taimaka wa kanta, kuma ta huta da bani banin mata a wajen miji, wallahi azimu a yi masa uzuri. Saboda rayuwa ta canja, maza yanzu da yawan su ba sa iya ɗaukar nauyin matansu, ba sa iya biya musu bukatunsu da larurorinsu. Kaga in matarka ta samu wani aikin da ya dace, bai saba wa shari'a ba, bai taɓa wa mutuncinta ba, kuma ka yarda da imaninta, ka ba ta dama ta je ta yi, ba laifi ba ne ba. Amma idan mutum ya ga zai riƙe matarsa, ba za ta je ko ina ba, zai ba ta kuɗi, zai ɗauki nauyinta, zai kula da 'ya'yanta, zai mata komai, ya riƙe ta ya hana ta kar ta je aikin ko ina,